A yau ina so in tunatar da kaina da 'yan uwana akan wani abin da yake kama zuciyar ɗan adam, shine abin da ya shahi dukiya. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, wani abu ne wanda yana cikin ran ɗan adam, yana son shi. Wannan son da ɗan adam yake ma dukiya yake sa wasu daga cikin bayin Allah su take shari'ar Allah subhanahu wata'ala don su mallaki wani abu na wannan daudar ta duniya. Don haka duk yanda muke jin cewa muna so, to wajibinmu ne mu riƙa sa ma kanmu linzami. Kar ka je ka hallakar da kanka da kanka, ka saci abin da ko ka ɗauki ko ka ci abin da baka da haƙi a kan shi. Lalle addinin Musulunci ya kula akan abin da ya shahi dukiya, saboda ya ba ta mahimmanci, ake ilgata da ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar waɗanda malaman usul suke kiransu da suna ad-daruriyatul khams, abubuwa guda biyar ko kuma al-kulliyatul khams, wanda dukkan wata aya da ka gani ko hadisi to yana magana akan waɗannan abubuwan ne. Waɗannan abubuwa: na farko, kiyaye addini; na biyu, kiyaye rai; na uku, kiyaye dangantaka; na huɗu, kiyaye hankali; na biyar shine kiyaye dukiya. A dalilin kiyaye dukiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta cewa duk wanda ya saci abin da ya kai nisabi, jaza'in da za a mushi, sakamakon da za a mushi shine a kama tafin hannun shi a cire, saboda kar ya taba abin da yake ba haƙƙin shi ba ne ba. Da haka zaka samu ayoyi da yawa da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu yawa da suke magana akan abin da ya shahi dukiya da mahimmancin da take da. Amma duk da irin mahimmancin da take da, ana buƙatar mutum mai imani ya takaita kanshi, ya mallaki wannan abin ta hanyar da Allah halatta mishi. A dalilin haka aka hana amsar rashuwa, aka hana cin dukiyar mutane ta hanyar banza, aka hana cin dukiyar mutane ta hanyar yaudara ko ha'inci ko ƙarya, ko kuma ka zo ka zawwara wani abu, yani ka zo ka faɗi bayanin zahirin shiga yadda yake, amma a haƙiƙani ba haka nan ba ne ba, da sauran dukkan wata huska wadda za ta sa wani ya ci kuɗin wani ba tare da yarda ba. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa, ya kunna kuka yi imani, kar da ku ci dukiyarku, dukiyan junanku a tsakaninku ta hanyar banza. Don haka ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzalla yake cewa kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Dukkan mutum musulmi haramun ne akan shi ya taba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku akan ɗan uwan shi musulmi. Abu na farko, manzalla sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa haramun alaihi ya taba, ka taba jinin shi, yani ka sa makami ka kashe shi ba tare da wani haƙƙi ba. Wannan haramun ne. Zubar da jini haramun ne, haramun ne, addinin Musulunci bai rarra shi ba. Abu na biyu, manzalla sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa wa maluhu, haka kuma baya halatta wani ya ci dukiyar wani ba tare da son ran shi ba. Kenan kar da wani ya taba dukiyar wani, dole sai ta hanyar yarjejeniya da yarda da irin abubuwan da addini ya ginda a matsayin sharuɗa wanda wani zai iya cin dukiyar wani. Sannan abu na uku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa bayan abin da ya shahi jini, abin da ya shahi dukiya, sai abin da ya shahi mutunci. Dukkanmu da muke tare a nan, a matsayina na musulmi, a matsayinka na musulmi, kana da haƙƙi a kaina na cewa in kiyaye mutuncinka. Kana da haƙƙi, ina da haƙƙi ne ma a kanka ka kiyaye mutuncina. Abin da ya shahi yi da mutane da zubar da mutuncin mutum, wannan ba addini ba ne ba. Da haka kaga mahallu shahid a nan, lalle tabbas dukiya tana da alfarma a cikin addinin Allah. A wannan hadisi, wani daga cikin mutane yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya ma'aikin Allah, abin da ya shahi dukiyar nan, ko da wani ɗan icce ne ɗan ƙararrami irin na aswaki? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ko da daidai icce ne na aswaki, baya halatta wani musulmi ya ci ga wani musulmi in ba akan yarjejeniya da yarda ba. Wannan me yake maka nuni? Cewa lalle dukiya ta da alfarmar da dole ne sai mutum ya ga dama tukun za a mallaki abin shi. Sannan ba haka nan, abin da ya hatsari a cikin dukiyar nan shine abin da ya shahi almalul am, dukiya ko kuma kuɗi na mutane gaba ɗaya, bi ma'ana abin da ya shahi kuɗi na gwamnati. Wannan kuɗin irin na al'umma, lahu hurmatun azima, iya da alfarma mai girma a cikin shari'ar Musulunci. Manzalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa manista amalnahu minkum, duk wanda muka bashi wani yauni na wani aiki, aka yi nomin ka wani matsayi ko aka yi zaɓe ka ci wani matsayi, manzalla ce aka ɗauki wani aiki aka baka, fakatamana mikhyatan fama fauqa, Sai ka zo a cikin wannan matsayin da aka baka, saboda kai kake da ta cewa, kai ne mai girma, kai za ka yi abin da ka ga dama, za ka iya ɗauka ka goge trust da sauransu. Manzalla ce daidai da allura in ka ɓoye ka ci ba akan haƙƙinka ba, manzalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan abun za ka zo da shi gobe kiyama a matsayin kayan sata, za ka zo a gaban Allah subhanahu wataala. A yau kowane ɗaya mu ya ma kan shi raskwana, ya ma kan shi lissahi. Duk wani yaunin da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka, ka sani cewa Allah zai tambaye ka akan yaunin da Allah ya ɗora maka, kayi abin da ya kamata ko ba kai ba. Dukiyar da Allah sa take biyowa hannunka na cewa wannan abin kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, kana sannafa su yanda ya kamata ko kuma kana abin da kaga dama ne? Ƴan uwa musulmi, yau da goben rayuwa ya tabbatar da cewa hatta a duniyance ba a ci gaba ta hanyar abin da ya shahi rashuwa da cin dukiyar mutane ta hanyar banza da zama akan dukiyar al'umma. Ko ka zauna akan ta, ka zauna ne a saman wutar jahannama, ka hallakar da kanka, hallaka ce a gare ka. Wallahi dukkan mutum mai imani ya kuka da kanshi. Ka sani cewa abin nan da za ka ɗauka aikin banza ne. Idan ka ɗauka, me za ka yi da shi a nan duniya ne? Bal hasali za ka ga wani ya ɗauka, ya tara, ya tara abin har ya huta daga cikin tsarin hankali. A ce mutum ya yi deturnan kuɗaɗe sama da miliyar 20, sama da miliyar 100, sama da abu kaza, sama da abu kaza. Mi za ka yi da su? Ina za ka tai da su? Mi za ka saya? Mi za ka yi da su? Ba za ka sayi shekaru ba ka ƙara ma kanka. In lahiyar ce kake takama, iya abin da Allah kurta baka na lahiyar nan, wallahi ka yi kowa wadata a duniya. In wannan delen ya ƙare, in Allah ɗoke ta, a haka za ka yi ta rashin lahiyar ƙarshe har sai kaka inda za ka mutu. Me za ka saya da ita? Me za ka yi da ita? Kawai ɗora ma kanka tashi hankali, ka tara abubuwan da za ka wuce ka tahi ka bar baya da ƙura, sannan kuma za ka iske bala'i da tashi hankali a gabanka. Mu ji tsoron Allah. Matsalolin da muke ciki so da yawa, idan kaga mutane suna cikin halin wai, to wallahi su ne a karan kan suke zaluntan junansu. In a ce kowa zai kiyaye abin da aka bashi gwargwadon hali, abin da aka ɗauka aka yanzu a cikin nan akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da muka bashi aiki, farazaqnahu rizqan, muka yanka mishi wani albashi muka bashi, amshuwa ne wannan kuɗin kaza, zauna a waje kaza, duk wanda yake da buƙata kaza an yi zo ka mishi kaza da kaza da kaza da kaza. Sai wani ya zo ya baka cin hanci, ko wani ya ka takardar shi ya ajiye ka ƙi mishi, amma wani da ya zo ka kalli girman rigar shi, ka kalli girman motar shi, ka kalli cewa shi wane ne, ko kuma a dama kira akai, waɗannan wa duka hallaka ne. To waɗannan abubuwan da muke ciki kuma dukan mu ne muka yi tarayya wajen ɓata abin. Yanzu ina buƙatar wani abu, in na zo maimakon in tsaya in shiga layin da ya kamata in shiga, ba zan shiga ba, saboda ina ga cewa ni wane ne, ko shi yana ga cewa shi wane ne, ko ita tana ga cewa ita wacce ce. Wani yana zaune zai yi waya a ɗauki abin nan na buƙatan wanda kuma na ƙasa ne, a kawo mishi gidan shi a daidai lokacin da wani ya ajiye dosiyan shi ya yi shekara 2 na jira, har a yanzu ba a kawo mishi ba. Wa yake wannan abu? Mu ne muke yi. Kuma sau da yawa rashuwar da za a baka, abin da za a baka na cin hanci, za a ci hancinka, za ka shiga uku a gaban Allah subhanahu wataala. La'ana ce. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa duk mutumin da yake amsar rashuwa. Amma a yau ana ga kamar shine wani burgewa. Ga abubuwa ne da aka dora musu ka'ida, ba za a bi haka nan ba. Kowa abin da ga dama zai. Idan mutum ya kewayo ta wata hanya ya baka dan abin da zai baka, shikenan. A lokacin sai ka fifita shi, ka dora shi akan wani wanda yake ba shi ba, ka kore waɗanda suke da haƙƙi, ka zo ka ɗora shi. Waɗannan abubuwan mu ne za mu haɗi ma kanmu da kanmu gaskiya. Duniya a karan kanta batta ta yi akan wannan tsarin. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai mutum ya saci daidai da allura. Allura jama'a, alluran nan har akwai wanda ake saidawa biyu biyu, daidai da allura manzo Allah yake cewa zaka zo da shi gobe kiyama. Manzo Allah ya ƙara ambata a cikin wani hadisi cewa dukkan mutumin da muka bashi wani aiki na yaunin al'umma sai ya saci wani abu, manzo Allah ce zai zo da shi gobe kiyama yana ɗauke da wannan abu. In menene zaka zo da shi kana ɗauke da shi, ko miye ka sata, wallahi kana ɗauke da shi zaka zo. Manzo Allah ya ba da misalin raƙumi, ya ba da misalin saniya, ya ba da misalin awaki, kankanan dabobi, sannan kuma da dukkan wani abin da ya zamanto kasata ko menene sai ka ɗauko shi a gobe kiyama ka zo da shi gaban Allah. Duk wanda ya ganka ya san wani ɓarawon kaza ne. A kowane ɓangare kar kai tunanin cewa ai kaza bai ɗaukuwa, babu abin da bai ɗauku ba, Allah sai ya ɗora maka wannan. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati Wallahi za ka ɗauki yauninka a cike a gobe kiyama. Don me za ka so ka tozartar da kanka, ka walakantar da kanka, ka mai da kanka kai ba komi ba ne ba a daidai ranar da kowa yake fama Allah rufa mishi asiri? Yanzu a wannan ranar ta kiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar da wani ku yayi irin wannan ya zo ya same ni ya ce ya Rasulullahi, ya za a yi? Manzo Allah zai ce a'a, ba abin da za a yi, ballaghtu, na isar maka da saƙon cewa ga abin da zai faru, ka kiya, aka tura ka, wasu suka dora ka, suka zira ka. Wallahi duk yanda duniya ta maka daɗi da wasu mutanen da kuke aliyansa da su, ko kuke ƙawance, ko kuke abakantaka, ko kuke kaza da su, wallahi kar su sa ka saba ma Allah subhanahu wataala. Saboda shi Ubangiji zaka je zuwa gare shi, waɗannan mutanen ba su iya yi maka komai a wajen Allah subhanahu wataala. Bal hasali bara'a za su riƙa nunawa, za su riƙa nuna cewa su ba tare suke da kai ba. Da kowa ma kan shi lissahi, kar ka yarda wani abin da bai taka ya ruɗe ka. Ka ga yadda mutane, yadda ake mutuwa, yadda kake jin labarin nan kamar da wasa. Kai ma haka zaka tafi, ni ma haka zan tafi, haka za mu tafi gaba ɗaya. Kuma iya ma daga cikin alamun tashin kiyama almutul fuja'i, mutuwa ta kwatsam ba zato ba tsammani, ya mutu kawai ya mutu. Ka je ka yi jeren wasu dosiye na banza wanda ba haka nan ba ne ba, wasu abubuwan ba kama gama rihe abin ba, wataƙila abin bai ma shigo hannunka ba, ka faɗi ka mutu. Me za ka ce wa Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu. Da haka dai mu sani lalle dukiya tana da hatsari mutum ya mallake ta ta hanyar da bai kamata ba. Sannan ba haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Umar ibn Khattab, Umar yake cewa ya kasance ran da aka yi yaƙin Khaibar, yake cewa mutane suka zo suke cewa wane yayi shahada, wane yayi shahada, wane yayi shahada, ana tahiya ana hodi. Sai aka zo kan wani mutum aka ce wane yayi shahada, sai manzo Allah ya ce kalla, ya ce a'a wallahi ko ɗaya. Sai ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa, ka duba matsayin manzo Allah bayan matsayin da yake da ya ce ina muku rantsuwa da ubangijin dare na yake hannun shi, ya ce inni ra'aituhu fin nari, na gan shi a gidan wuta. Dan mi? Fi burdatin ghallaha, a dalilin wata alkyabba da ya ɗauka kan arba ganima. Alkyabba, riga, a dalilin wata riga da ya ɗauka, manzo Allah ce na gan shi a gidan wuta. Wannan mutumin sahabin manzo Allah ne, wannan mutumin tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka tafi yaƙi. To kai a yau kai wane ne za ka yi irin wannan sata Allah ya ƙyale ka? Wace alfarma ce kake da? Ka duba in alfarma ce da wani abin da ya shahi girma a cikin addini, wancan mutumin ƙarshe ne, amma a dalilin aikin da ya aikata ga inda aka yi da shi. Da aka murha maka mu asiri ta hanyar kiyaye, mu kiyaye duk abin da ba naka ba, kar ka ɗauke shi, ba haƙƙinka ba ne ba, ka bar shi. Allah zai wadata ka ta hanyar da ya inganta. In dai Allah ya rubuta abin nan arzikinka ne, wallahi ka same shi. Ya zo a cikin as-sahih hadisin Abu Humaid as-Sa'idi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wani mutum daga cikin kabila al-Azd akan ya je amso sadaka ta zakka. Lokacin da ya je ya dawo, sai yake cewa wannan ita ce zakkar ku, ga ta nan, wannan kuma da na je aka bani, sai sa aljihun shi. Da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai manzon Allah ke cewa fa halla jalasa fi baiti abihi wa ummihi, me ya hana shi ya zauna a gidan baban shi da gidan Mamman shi, ya ga cewa wai kyautar da yake cewa an me ta zo aljihun shi ko ba ta zo aljihun shi ba? Nan kuma wani ƙalubale ne da tashi hankali hallo mai girma. Wannan shi abin da aka bashin ya kawo, zuwan da aka ce amshi wannan ka sha ruwa kai ma. Yanzu akan wannan maganar manzo Allah yake cewa me yasa bai zauna ba a gidan Mamman shi da baban shi ga ya samu wannan ko bai samu ba? Ba ɗauka bai a cikin na jama'a. Kaga duka wannan ne akan mi hatsarin dukiya in dai ta shahi al'umma, matsalanta mai girma ne. Sannan ba haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, yake cewa bayan ya ambata musu duk abin da ka sata zaka zo da shi, sai ya daga hannu sama yake cewa Allahumma hal ballaghtu, ya Allah na isar, ya Allah na isar, ya Allah na isar. Waɗannan duka suna mana ishara da nuni akan mu ma kanmu da kanmu wa'azi, kama kanka da kanka gargaɗi, ka tunatar da kanka, kar ka bari duniya ta yaudare ka. Abubuwa ne waɗanda kowa ya sani suke faruwa. Cin hanci ya zama ruwan dare gama duniya, ana gama shine wayewa da ci gaba. Har wani ya riƙa buga gaba yana cewa shi albashin shi ya wata kaza bai ma taɓa shi ba, bai ma san ba kaza kaza. A me yake ci? A irin waɗannan alfarma yake ci. Ko ba alfarma bace, kawai cin hanci da rashawa ne yake amsa. In mi aka yi sai an sa cin hanci da rashawa. Ga mutane a jere, wani sai zo daga can ƙarshe Sai tsallako ku gaba ɗaya ya zo yana zawa buƙatar ku iri ɗaya, talaka ne irin ku, amma za a biya mashi nashi, ko kuma kuna tsaye. Wannan mutane suke tsaye suna da haƙƙi a kanka a gaban Allah subhanahu wataala a gobe kiyama. Sai kai bayani. Rayuwa wallahi ba wasa bace ba. Allah subhanahu wataala ya shirye da mu. Don haka mutum ya yi amfani da wani matsayi da aka bashi don ɗaukan dukiyar al'umma ko kuma cin kuɗin mutane, iya daga cikin manya-manyan zunubai wanda kaba'ir ne, wanda Ubangiji subhanahu wataala ambata cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, Allah ce nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima. To duk mutumin da yake amsan kuɗin mutane ko kuma ya zauna saman dukiyar al'umma, ya sani cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban da Allah baya gafartawa bawa sai bawa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah subhanahu wataala. To su kuma irin wannan matsalar su, waɗanda ka cuta su ma he sun yarda sun yahi, saboda haƙƙin su ne, Allah baya yahe maka haƙƙin su. Yanzu yau Allah kiyaye, ka ɗauki ƙadago da sunan Nijar ka ci ba tare da haƙƙi ba, waɗannan mutane suke cikin Nijar gaba ɗaya kusan mutum miliyan 24 duka suna da haƙƙi a cikin ƙadago ɗayan nan. Ƙadago mutum miliyan 24 suke da haƙƙi a kanta. Ina za ka sa ranka? Ina za ka sa ranka? Nisbatu tamaddun, 'yan marayan da suka san abin da ake wani, suke kallon tele, suke jin radiyo, duka mutum nawa ne a cikin miliyan 24 nan? 'Yan kaɗan ne, da wahala su kai miliyan 4. Sauran duk suna ina? Duk suna cikin daji. Wani bai ma san ba waye shugaban a yanzu haka da ake rayuwa. Wallahi akwai su, bai ma san waye ba shugaban. To duka suna da haƙƙi, kuma in ka taɓa biyan su, wallahi sai Ubangiji subhanahu wataala ya hudda musu haƙƙin su. Shi yasa magabata idan aka ba mutum shugabanci kuka yake da idanun shi. Ka karanta tarihin Umar ka gani. Ba wani kayan alfahari ba ne ko wani kayan jin daɗi ko kayan nuna cewa ni na hi sauran, wallahi ba haka nan ba ne ba. Laraba suna da karin magana suke cewa sayyidul qaum khadimuhum. Idan aka ce wani shine shugaba, shine mai musu hidima kenan. Amma mu a yau ya zama abin alfahari, abin yi wa barka. Za a ɗora maka wani yauni na al'umma, amma kuma zawwa za a riƙa maka barka. Kai da za a zo a riƙa maka kuka, amma barka za a zo ana maka. Wasu shaidannu daga cikin mutane kuma su riƙa cewa to ka samu inda za ka yi naka. Ba abin da zai yi, in dai yayi nashin to gidan wuta ce shine nashin. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Wallahi hatsari ne mai girma, wanda kuma wannan matsalar ita ce abin da take damun mu, yake damun ƙasashen Afirka, yake ma damun duniya gabaki ɗaya. Har ƙasashen da kake kamar sun ci gaba a duniya cewa ne daga an bankaɗo wasu abubuwa sai ga abin ba kyau. To duka gashi na matsala ce wadda addinin mu ya magance ta. Mu ji tsoron Allah mu bari, bai da amfani. Ka tara ka mutu sai mi haba. Jikinka da kake gani zagon ya za ka yi gaba ɗaya ka ƙare, sai ƙoƙuwar kanka la'alla akwai matakin da za a kai ya zama to ƙoƙuwar ƙasa ya cinye ta ko na makamancin wannan. Babu kai, babu kai. Kana nan kana ta rigima, kana ƙoƙarin dole sai ka ci tuwo mai kyau don ka ƙiba. Shirman banza, shirman wahi, kana ɓata ma kanka lokaci. Lam tukhlaq li hadha, ba a halice ka don haka ba. Kar ka ɓata ma kanka lokaci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana lalle iya daga cikin manyan manyan zunubai. Manzo Allah ce inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin. Wasu mutane suna kutse, suna shige, suna abin da su ga dama a cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Manzo Allah ce falahumun naru yawmal qiyama, makoma su gidan wuta ne gobe kiyama. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa su wane ne mutanen nan? Ai yatasarrafuna fi malil muslimina bil batil, suna sarrafa kuɗin ƙasa, kuɗin musulmai ta hanyar banza. Ta hanyar banza suke sarrafa waɗannan kuɗaɗen, abin da suka dama za su yi. Umar Ibn al-Khattab, Allah ƙarin ra'a gare shi, wata rana Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya gan shi ya huto, Umar ya huto, shine amirul mu'minina, duk wani mai imani da ya kwana a duniya a lokacin Umar ne shugaban shi. Aliyu yake ce mishi, Umar, ina zaka tai? Sai ce wallahi zan je neman wani raƙumi daga cikin raƙumman zakka da aka kawo ya kubce. Sai Aliyu ibn Abi Talib yake cewa Umar radiyallahu anhu, sai yake ce mishi laqad azlalta al-khulafa ba'daka. Umar, lalle duk wanda zai shugabanci bayan ka sai ya kaskanta, sai ya wahala, saboda wani abu ne wanda yake mai girma. Sai a lokacin Umar yake ce mishi ya Abul Hasan la tulumni, ya ce kar ka zarge ni, ya ce ina maka rantsuwa da wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabta, ya ce wallahi duk abin daidai da tarnaki ko da baibayi da ake sama dabba, ya ce an ne zamanto na musulmi ne, in wani ya sarrafa shi ko ya kubce ba cikin haƙi ba, ina mai imani da Allah ce Allah sai ya tsaida ne ya tambaye ni a gobe kiyama. Yana amsan khalifanci lokacin da Umar Abubakar Siddiq ya rasu, Ya zo yake cewa iyalin shi su yi haƙuri da shi, in a da gidan nan kawai yake mallaka, yanzu kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya yake mallaka. Yanda kuke da haƙƙi, su ma suna da haƙƙi. Wannan su ne magabata, Allah subhanahu wataala ya ƙara yarda da su. Lalle tabbas amfani da dukiyar nan da tasarrufi a cikin shi da aka ga dama iya daga cikin manya-manyan zunubai. Sannan kuma iya daga cikin babban hallaka ɗaukan wannan kuɗin, ko da ta hanyar da ya dace ne ka ɗauke su, amma a karkata su zuwa ga abubuwan da suke kayan banza ne, kiɗi, waƙa, a ce wannan wasan gargajiya ne, kokowa ce, wane ne. Irin dukiyar musulmi baya halatta a yi waɗannan ayyukan da su gabaki ɗaya, duka iya cikin ɓanna. Kuma duk mutumin da Allah ba jagoranci, Allah ya sani ka iya hwasa abin, ka ki hwasa, ko kuma a abin ya hi ƙarfinka ne. Wannan jawabi ne tsakaninka da kai da Ubangijinka. Amma wajibi ne duk mutum mai imani, a inda kake aiki, in a ina ne, a inda kake rayuwa, an a ina ne, kai ƙoƙarin kwatanta daidai. Dukiyar mutane kai ƙoƙarin tsare ta gwargwadon abin da aka dora na ka'idodi da sharuɗa, kai ƙoƙarin tsayawa akan wannan ka'idar, sai kai ta'adda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wanye lahiya. Umar kwana kusan rabin dare yake yana addu'a akan yaunin da yake da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya wanye lahiya. Wani kaso daga cikin dare ya huto cikin garin Madina yana yawo. A irin wannan yawon da yake, ya ji abubuwa da yawa kuma ya magance matsaloli da yawa. Wajibinka ne dan kana mulki, ba zuwa za ka yi waje guda baka tare, a dole ka riƙa yawo, ka sa wasu jawasis, wasu idanunka, ina mutane suke da matsala, ina akwai matsalan kaza. Wajibi ne, waɗannan su ne abin da Allah zai tambaye ka a gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne da mu karantar da aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.